Barkanmu da saduwa a yau safiyar ranar Talata, 14 ga watan Jumadal Ula, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1445, wanda ya zo daidai da 28 ga watan 11 miladiya 2023. Muna roƙon Allah ɗauki sarki ya ƙara mana lafiya.
Amin.
Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗan Ishaq, Allah ya ji kansa.
Amin.
Za mu tashi darasi na 338 a shafi na 152, fakara ta biyu, bayan layi shida kenan daga sama. To dai malana ta mana bayanin abin da ya shafi Allah ka saki da wani abu. To a baya magana kan Allah ka saki da tabbatar da wani abu, mutum in yayi kaza to kaza ya faru na saki. To yanzu kuma korewa. Ya ce wa inna fa wa lam yu'ajjil ka illam yaqdum muni amina. Idan miji ya ce matarsa in Zaidu bai dawo ba, shine misali ka illam yaqdum, idan bai dawo ba to ke sakakkiya ne. Walam yu'ajjil kuma bai iyakance kwanakin ba ko watanni, shine wa inna fa idan ya kore, kamar ya ce walam yu'ajjil, bai kuma da ya kore ya rantsuwa ko ya kore lokaci, bai iyakance ba, shine ka illam yaqdum, kamar ya ce in wane bai dawo ba to ke sakakkiya ce. To muni amina, to sai ana shi kusantarta zuwa lokacin da zai dawo. In kuma abu ya tsawaita sai ta kai al'amarin wajen alkali, sai ya masa hukunci mai ila'i. Illa illam uhbilha aw illam ataha, sai idan korewar da yi, ma'ana duk inda ya sanya ma wani abu ajali ya kore bai iyakance ba, to duk masu lokacin da abin zai yi ba kenan, to za a na shi kusantarsa. Sai inda cewa yi illam uhbilha, in ban mata ciki ba, in ji mijin, aw illam ataha, ko kuma in ban take ta ba, to a nan ba za a hana shi kusantar ta ba, domin shine birrin nasa, shine abin da yake zai ya ce zai yi din. Wal yumna'u mutlaqan aw illa fika illam ahujja fi hadha al-ami wa laysa waqt safarin ta'wilani. To shin can da aka kore aka ce idan mutum ya ce matarsa ita sakakkiya ce in kaza bai faru ba, bai iyakance lokaci ba, aka ce za a hana shi kusantarta, to za a hana shi kusantarta mutlaƙan, ma'ana a ga abin da yake da lokaci da wanda bai da lokaci, koko in irin abin da yake da lokaci ne, kamar ya ce in ban yi hajji wannan shekarar ba ke sakakkiya ne, kuma lokacin ba lokacin tafiya ba. To an fassara mu da wana da wannan akwai fahimtar malamai guda biyu. Ma'anan wannan magana shine idan mutum ya ce ba matarsa sakakkiya ce in bai yi kaza ba, abin da kuma ya ce zai din bai da iyakan lokaci, to za a hana shi kusantarta. To idan abin dama a ɗabi'ance yana da lokaci sananne fa, shi ma za a hana shi? Shi ne wasu suka ce eh, waɗansu suka ce a'a. Tun abin da yake da sanannen lokaci, kamar inda ya ce in bai hajji wannan shekarar ba, to an san lokacin aikin hajji, duk da lokacin kila da ya rantsuwan ba lokacin tafiya aikin hajjin ba ne. To waɗansu suka ce in abin na da lokaci sananne, to ba za a hana shi kusantar ta ba har sai lokacin ya zo ya yi bai aikata wannan abin ba, to sai ta saku. Sai ce illa illam utalliqiki mutlaqan aw ila ajalin aw illam utalliqiki bi ra'si sharil batta fa anti taliqun Ra'sa sharil batta aw al'an fa yunajjazu. To yanzu malam ya koma gurin da idan mutum ya faɗi matarsa irin waɗannan abubuwan, to ba magana a jira lokaci, za a zartar masa da saki. Ya ce badda inda ya ce illam uɗallikuki, ke sakakkiya ce in ban sake ki ba, shi ne can fa'anti ɗalikun ɗin nan mutlaƙan kawai ce in ban sake ki ba ke sakakkiya ce in ban sake ki ba. Ko kuma ya ce ila ajalin, ya ce ke sakakkiya ne in ban sake ki ba zuwa wani lokaci. Ko kuma ya ce in ban sake ki a ƙarshen wata ba saki uku, shine batti ɗin, to ke sakakkiya ne. A ke sakakkiya ne a ƙarshen wata albatta, yanke ma'ana saki uku, awil ana ko yanzu, to fa yunajjazu, to a nan take a nan za a zartar masa da sakinsa. Ma'ana ya haɗa maka waɗansu abubuwa ne ga su na wajen guda huɗu ko uku, ya haɗa maka su a hukunci ɗaya, shine cewa za a zartar masa a take a nan. Misali idan ya ce in ban sake ki ba ke sakakkiya ne, to ta saku a take a nan. Ko kuma ce ke sakakkiya ne zuwa lokaci kaza, to ta saku tun yanzu. Ko kuma in ban sake ki ba a ƙarshen wata saki uku ba, to ke sakakkiya ne. To duk idan ya faɗi irin wannan, to za a zartar masa da sakinsa a take nan. Waya ƙau walau maza zamanuhu, sakinsa ya auku ko da lokacin ya zo ya wuce, sakin ya riga ya auku. Kamar inda ya ce ɗalibun yau in kallamtu fulanan gari, kamar inda ya ce ke sakakkiya ce a yau in nema na magana gobe, to ina mawana magana goben, to ta saku. Wa in qala in lam udallikuki wahidatan ba'da shari fa anta daliqun al'ana albatta, to fa in ajjala ajza'at wa illa qila lahu imma ajjalta wa illa banat. Haka nan idan mutum ya ce matarsa in ban sake ki saki ɗaya ba bayan wata ɗaya, to ke sakakkiya ne yanzu albatta saki uku, na ya datse igiyoyin gabaki ɗaya. To fa in ajjala, idan ya gaggauta saki ɗayan, ajza'at, shikenan saki ɗaya ya zartu kuma ya isar. Wa illa idan bai gaggauta ba, to lokacin ya zo, to ƙilla sai a ce masu imma tana ce bayan wata, to sai watan gashi ya zo ƙarshe zai shiga bayan, sai a ce to yanzu in ma ajjalta, ko dai gaggauta saki ɗayan yanzu, wa illa in ba haka ba watan na ba da baya ba na ta nisanci mutum saki ukunsa ya tabbata. To Allah ka amfani da mu. Allah ya kai mu darasi na gaba sai mu tashi wa ina halafa ala fi'il gairi.
Amin.
Allah ka amfani da mu.
Mun tuba Allah. Amin.
Za ku tambaya sai a na'am.
Inda ya sa ya saki a bisa sharaɗi guda biyu, da ake gaggauta mashi saki ko kuma ake tabbatar da saki.
Na'am.
Idan mutum ya saki a bisa sharuɗa guda biyu, kamar ya ce idan wani bai dawo ba,
Eh.
Mun tuba.
ita sakakkiya ce ko bai take ta ba.
Eh.
Ya zama da bai dawo ba kuma bai take ta ba,
Ok, ya haɗa guda biyu, ya ce in wani bai dawo ba.
yawa, kuma bai take ta ba, ita sakakkiya ce.
Aha. Eh.
To yana nufin kafin ya dawo kenan zai take ta ko kuma ya dawo, ko kuma sai ya dawo ɗin bai take ta ba.
Mun tuba Allah.
To shi zai bayani abin da yake nufi.
Ba.
Mun tuba.
Ko ba ni ba, sai dai ni a tambaye ni, idan mutum ya ce matarsa haka, ko ya ce matarsa idan ke sakakkiya ce in wane bai dawo ba, ko ban take ki ba, haka ke nufi ko?
Na.
Eh, to dama yanzu kaga ya haɗa wancan abubuwan guda biyu, ɗaya na hana shi za a dakatar da shi takinta sai wani ɗin ya dawo, kuma sannan ɗaya kuma magana yana cewa zai take ta. To da haka ba za a hana shi kenan takinta ba. To amma idan wanan bai dawo ba ta saku. To idan ba a san lokacin dawowarsa ba, to shine za a sanya masa, in ta kai al'amarin wajen alƙali sai ya ba shi hukunci mai ila'i, saboda wancan maganar da ya yi, domin ga shi yana takinta kuma ga wancan sharaɗin, dukansu za a iya amfani da su. In ya ƙi takinta to ya cika sharaɗin farko. To maganin wane bai dawo ba, to sai ya masa hukunci da mai ila'i, amma duk da bai bayyana da ƙarara ba. Idan wata 4 suka yi bai dawo ba, shi kenan matarsa ta saku. Na'am. Allah ka zaune da Najeriya lafiya, Allah ka yaye mana damuwa.
Amin.
Allah maɗauki suke kawo mana ɗauki.
Amin.
اللهم فرج هم المهمومين.
آمين.
اللهم فرج هم المهمومين.
Amin.
اللهم فرج هم المهمومين.
Amin.
واستر عوراتنا وآمن روآتنا.
Amin.
حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. صلى الله وسلم على محمد وعلى آله وعلى أصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله.